من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، نبينا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina mana barka tare da kuma taya mu murna da waɗannan ranaku da suka kasance ranakun rayawa don murna da samuwar Annabi a cikin wannan wata mai girma kuma mai albarka da falala, wanda adatan an saba raya shi da taruka wanda akan haɗu a ainihin a ambaci Allah, a kuma karanto ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, a karanto tarihi da abin da ya shafi sira ta manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa da ahalinsa tsarkaka. Ana farin ciki da murnar zuwansa, wanda asasin hakan shine ya zama cewa godiya ga Allah. Fadhakkir, amma bi ni'mati rabbika fahaddith ma'ana, amma kuma abin da ya shafi ni'imar Ubangijinka ka labarta. To wannan yana daga cikin nau'in tahadduth bin ni'ima. So alhamdulillah, a bisa wannan ni'ima din, sai dai asasin ire-iren wa'annan wanda in ban manta ba, Annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce masa: "Wa dhakkirhum bi ayyamillah. Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur." To ka tunatar da su da abin da yake ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Afwan, ka tunatar da su da abin da yake ranaku na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika a cikin wannan tunin da za ka yi musu, to akwai ayoyi ga duk wani wanda yake ma'aboci haƙuri kuma mai godiya. So malamai sun yi bayanin cewa ranaku na Allah subhanahu wa ta'ala, a matakin farko dai kowace rana dama ta Allah ce, amma kuma akwai ranakun da ya ware ya jingina shi su zuwa gare shi. So ana ba da unwanin cewa duk wata rana da zo a hadisai, duk wata rana da ƙila wata musiba ta sauka ko wata babban ni'ima ta sauka, wanda wani abu mai girma ya faru a wannan lokacin, to tunawa ciki, tuna wannan ranakun, daga cikin falsafar ciki akwai wato ainihin ɗaukar darasin da abin da ya shafi shi ita wannan ranaku. So shi yasa irin lokacin halakar Fir'auna da kuma tsallakewar Musa alaihi salam duk suna daga cikin ranakun Allah. To aka tuna irin wayannan ranaku da irin ruwan tufana, ranar da ruwan tufana suke ɓanna, tuna irin wayannan akwai darussa wanda akan so ya zama su wayanda ba su zamananci wannan lokacin ba, ya zama an karanta musu sun rayu sun sani. To haka kuma ban tsammanin akwai wata ni'ima, ma'ana ban tsammanin akwai wani mai itikadi da imanin cewa akwai wata ni'ima mafi girma wadda ta kai Annabi, wadda samuwar shi da kuma wata haditha mafi girma da ta kai wato hadithar da ta faru irin lokacin da aka same shi. Akwai darussa ciki wanda tun lokacin wannan time ɗin za ka iya fahimtar cewa wannan abin haihuwa ɗin ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai girma kuma ɗauke ke da abubuwan ajaib. To haka zalika rayuwar Annabi cike take da albarka, cike take da darussa. Yawan tunata, yawan raya taruka na ambatonta yana lizimta cewa a kullum ya zama mun iya kamfatar wani abu daga cikinta.